Wanda ya saki mace a cikin fim, matar shi ta gida ta saku. Fatawar Sheikh Dr. Bashir Umar Alfurqan. Ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci, Sheikh Dr. Bashir Alfurqan, ya yi fashin baki game da yin sakin aure a cikin wasan kwaikwayo ko kuma a ce cikin shirin fim. Dr. Bashir Alfurqan ya ce, dukkan wani ɗan wasan fim da ya furta wa matarsa ta cikin shirin fim saki, to babu shakka matarsa ta gida ya saka. Babban shehin malamin ya ce, babu wasa a sakin aure, in dai ka sake ka furta saki a wasan kwaikwayo, to lallai matarka ta gida ka saki, babu shakka akan wannan. Malamin ya tabbatar da hakan ne lokacin da yake gudanar da karatu a masallacin Alfurqan, ƙunshe cikin wani faifan bidiyo da muka samu kamar yadda za ku gani a yanzu.
Idan ka zo kowace nakan kawo wannan misalin 'yan wasan Hausa ko mutum a cikin wasan Hausa wani ya je ya ɗaura masa aure, ya ce ya saki matansa, wai shi yana faɗan cewa kuma yana da mata, kuma ya faɗa ya ce ai matan nasa ma duk nasu, duk matan nawa ma duk nasu ke su, wai yana nufin matansa na wasan Hausa. To na gasken sun tafi, na gasken sun tafi, don ba a jiran, ba a wasa da sha'ani.
Masana'antar shirya fina-finai sukan shirya fim har ma a ɗaura aure wani lokaci har da saki. To lallai malam ya ce babu wannan a Musulunci. Dukkan wanda ya saki matarsa ta cikin shirin fim, to matarsa ta auren sunna ya saka. Allah ya kyauta.